Dole ne a yi su, bal suna daga cikin farillan sallah. Ita ce takbiratul ihram, kabara ta shiga sallah. Wannan kabara ita ce mai sallah zai faɗa ta haramta mashi duk wani aiki wanda yake bai da alaƙa da sallah. Wannan kabara wanda ya bayyana mana yadda ake yin ta shine wanda aka turo mana sallallahu alaihi wasallam. Mai sallah zai ce Allahu akbar, a shi faɗa ya faɗe shi da baki ta yadda wanda yake kusan shi ya ji wannan kabbara, ba kabbara ba a cikin rai. Mutane mafi yawa abinda suka dogara da shi daga hannu, ba furici ba na kabbara. Shi ne yasa muka ce to, malamai suke cewa a cikin kabbara daga hannu shi ba farilla ba ne, yana daga cikin abubuwan da ake koyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi a cikin sallah. Amma shi cewa Allahu akbar da baki kunne ya shi, wannan wani abu ne wanda yake cikin farillan sallah. Su da yawa muka ce to, da yawa suna ɓata ibadarsu a lokacin da ba a tada iqama da su ba, sai mutum ya taho sai ya yi kabbara, a rasa wanda kabbara ta ruku'i ce ko kuma ta shiga sallah ce. Kenan dukkan mutumin da ya zo an yi ruku'i sai ya yi takbiratul ihram, ya ce Allahu akbar, ko da ma bai daga hannu ba, ya ce Allahu akbar, sannan kuma ya sake wata kabbara ta ruku'i. Amma bai yiwuwa ne a ce kabbara guda ita ce ta ruku'i, ita ce ta takbiratul ihram. Wannan ba ƙaramin kuskure ba, wannan ba ƙaramin kuskure ba. Saboda haka dole ne a gyara, dole ne a kiyaye, dole ne a daidaita wannan ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya qul: man tawadda kama umira wa salla kama umira ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda yayi sallah kamar yadda aka umarce shi, yayi arwalla kamar yadda aka umarce shi, Allah zai yafe mishi zunuban shi. Ubangiji Allah yake cewa fastaqim kama umirta, ka daidaita yadda aka tsaida ka, wala tatghaw, kada ka karkata, innahu bima ta'maluna basir. Ubangiji Allah yana kallon abin da kuke aikata. Idan zaka ce Allahu akbar, haza in ka daga da hannu tare da kabbara da hannu su tafi tare, Allahu akbar, a shi kayi kabbara. Ko kuma ka ce Allahu akbar, sai ka ki daga hannu, sai bayan ka da kabbara sai ka haka yayi. Ko kuma sai ka daga hannun wurin ajewa sai ka ce menene? Allahu akbar. Duka wannan sai imma in daga tare da hannu Allahu akbar, ko kuma sai na haka Allahu akbar, sai da na daga hannu na aje na ce Allahu akbar, ko in daga tare da kabbara, ko kuma sai na yi kabbara Allahu akbar, daga baya yi sai in daga hannu. Wannan shi ne kenan abin da aka ce. Akwai wani abu da mutane suke yi, ahli sunna mu mun kawo wani kombo kombo, wani bariki bariki, wani abu wanda ba a san daga tushe ba, sai ga mutum yana haka wani wa ya haka. Wannan ba da sanadi. Wani abu haka, manzo Allah ya yarfa yadayhi ila furu'i uznayhi. Wannan hadisin malamai sun yi tace tace, amma ya tabbata. Ko kuma ila hazwi mankibai, ko wurin kunne ko wajen kafada. Amma wanda abin da mutum za ga yana haka wani kamar an soke shi da kaya, wannan abun baya da inganci, baya da inganci. Mutane da yawa sun kawo abubuwa sun sa a zatansu shine addini. Wannan in ka tashi kabara daga za ka yi sak Allahu akbar,